Fa a yanzu haka dai an ɗaura auren tsohuwar matar G-Fresh, wato Sayyada Sadiya Haruna, kamar yadda kuke gani. To sai dai ana can a shafukan sada zumunta ana ci gaba da musayar yawu, yayin da mutane ke ci gaba da wallafe-wallafen ra'ayi dangane da yawan auren da Sayyada Sadiya Haruna ke yi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine aurenta a karo na tara kenan, inda waɗansu ke kallonta a matsayin mai wasa da aure, ma'ana mai yin wasa da sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke cewa ƙaddarar ta ce a haka, kuma babu ɗan adam ɗin da ya isa ya tsallake ƙaddararsa. Sai dai har yanzu ana ci gaba da wallafe-wallafen ra'ayi, inda waɗansu ke ta furta waɗannan kalamai, a gefe guda waɗansu kuma ke ganin auren na ɗan kwanaki ne kafin ta saki mijin, yayin da waɗansu ke mata fatan Ubangiji Allah isa idan an ɗaura wannan aure ya zama na ƙarshe. Kafin ɗaura auren an ji yacce Sayyada Sadiya Haruna ta furta waɗansu kalamai ga tsohon mijin nata, wato G-Fresh, a wani shiri da Hadiza Gabon take gabatarwa a shafinta, inda shi ma G-Fresh ɗin ya je aka tattauna da shi, inda shi ma ya yi ƙarin haske dangane da mutuwar aurensu da ma ba da tarihin yadda suka haɗu har suka kai ga yin aure. Sai dai mutane na ba ma G-Fresh gaskiya, inda a gefe guda waɗansu kuma ke ganin laifin na ita Sayyada Sadiya Haruna ce, wacce take nuna gadara da kuɗi da kuma gidan kanta ne a inda suke a zaune. Amma G-Fresh Al'amin ya musanta zargin, inda yake cewa da kuɗinsa ya kama wannan gida. Matsalar da ta raba aurensu shine tana zama da wani wanda take kira bestinta, wanda wannan ne ya kai ga mutuwar aurensu. Mu dai a nan muna musu fatan Ubangiji Allah isa an.